Kuma idan ka je, je ka Singa, ka ga yadda ake lodin tirela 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 ta fulawa da menene da menene, duk yanzu babu su. Duk dalilin wannan Kwankwasiyyar da ta kama mulki, saboda mulkin Kwankwasiyya mulki ne na annoba.
Amma su 'yan kasuwar ne suka gaya maka haka, ko kuma dai hasashe ne
Waya ne Allah ya ni ina Kano kuma ina zuwa, ka sani idan na bada labari sai na je na gani.
Eh, ai wai abin da suke duk an samu ci gaba, ka zo da aka
To dan haka kuma ga masifa, babu magana ci gaba, ga masifa yanzu. Wajen ma da ake lodi a masallacin Idi sun hana. Na rantse maka da Allah, jiya da na je ƙarfe 8, yara sun fi su 200 suna shaye-shaye, suna sai da kayan shaye-shaye. Kaga Gwamnati a nan masallacin Idi.
A ina ɗin?
Ko yau ka je Da daddare ƙarfe 8 dan Allah yau ka je ka gani.
Da daddare. Wajen ƙarfe nawa?
Ƙarfe 8 zuwa 8:30 har 9 za ka gansu, sun fi su 200 suna sai da kayan shaye-shaye, suna shaye-shaye. Domin yanzu ma a sauke kaya a wajen sun hana. Wannan wace irin asara ce, wace irin gwamnati ce da suke janyo wa mutane matsala, suke janyo wa mutane talauci, suke janyo wa mutane rashin lafiya, sannan su janyo wa mutane rashin kwanciyar hankali. To yanzu ko shekaran jiya na ji wata sanarwa ana cewa ina mafarautan Kwankwasiya waɗanda suka iya kibau, waɗanda suka iya kuma watan me take kibiya, ana neman su su je su yi rijista a wajen shugaban Kwankwasiya na local government.
A'a, ko dai baka ji daidai ba.
To Allah ka daina.
So aka yi mafarauta, kuma mafarautan nan kuna da su su ma-
Kana ji na ce kana ji na ce mafarauta, yace kuma na Kwankwasiya.
Eh, ai da ka ce wai kibau.
Ya faɗa da kibau, ya faɗa shi wannan ya faɗan. To yanzu wannan watan suna tanadin waɗannan mutane. To muna so mu gaya mafarauta na Kwankwasiya, na rantse muku da Allah, gwamnatin Ahmad Bola Tinubu ba za ta bar wannan sakarcin ba. Ku zo ku tayarwa da mutane hankali. Uwa inda yace a rijistar ku, wallahi idan muka tashi shi wannan ifaɗan shi za mu fara kamawa, sannan kuma mu je mu kamo shi shugaban Kwankwasiya na local government, sannan i gaya mana list ɗin mutanensa na local government da za su yi ta'addanci da su, abin da muke zargi. Domin muna da tunanin suna ganin ba za su samu nasara a shari'a ba, don haka sai su kirawo su zo su tada hankalin mutane.
A fahimtar ka.
A fahimta ta, a fahimta al'umma. Sannan kuma za su iya amfani da su su ce za su jarraba su cire sarakuna, nan ma a zo a yi amfani da su. To ku mafarauta na Kwankwasiya, muna gaya muku, na rantse da Allah, gida gida za mu bi mu kama ku, kuma wallahi azimu.
Ku kama su.
Gida gida.
Saboda 'yan jam'iyyar APC bane.
domin saboda yan ta'adda ne, yan ta'adda ne a siyasa.
Amma a jam'iyyar APC kana nufin ba ku da irin waɗannan mafarauta?
Yan ta'adda ne a siyasa. To ai da muna da su da mun kira su, mu ma mun ce su shirya, amma saboda mu masu a'a, mu masu hankali ne, masu basira ne, masu tunani ne.
Ai, ku ba ku da gwamnati ne yanzu.
Don haka waɗannan mafarauta, duk abin da ya faru, kar ku kuka da kanku. Na farko dai ina kira ga darakta na DSS na jihar Kano da darakta na ƙasa, ina kiran AG, Commissioner of Police, sannan ina kiran Zone 1, ina kiran shugaban civil defense, ina kiran shugaban sojoji, ina kiran shugaban soja na ƙasa da na sama. Ku sani fa mutanen nan suna so su tada hankali a jihar mu ta Kano. To mu kuma ba za mu amince ba, domin gwamnatin Ahmad Bola Tinubu ba za ta bari a tayar da hankalin mutane saboda biyan buƙatar wasu tsiraru ba.
Wai ya zaka ce tayar da hankali? Menene laifi?